Gode ƙwarai da kyauta. Soyayya ruwan zuma, in ka sha ka ba masoyi. Ta lala walkin maciji kamar ya kace ba zai kace ba. A yau sha'ani na duniya na haƙuri da dangana ne. Ni fa wuyata da duniya tana ɗauka tana ajewa. In kika ɗauke mu duniya, ba Allah aje mu sannu sannu. Amma
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin mai suna Alheri Danko Ne. Shirin da ƙungiyoyin gamayya na Jaji Foundation, Jaji Like Minds da kuma Jaji Steering Committee suka ɗauki nauyin kawo muku kowane mako. Wannan shirin dai shiri ne da suka ɗauki nauyin kawo muku domin tattaunawa akan manufofinsu na kafa wa'annan ƙungiyoyi. A yau shirin ya samu karɓar bakuncin ɗaya daga cikin jagororin da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, wato Zaharaddin Ahmad Modibo. Barka da barka da shigo a cikin wannan shirin.
To, barka ka dai.
Kamar dai yadda ba a tuya banda albasa, shirin ya kira shi ne domin ya yi ma masu kallon mu bayani filla-filla dangane da manufofin wannan kwamitin nasu. Bari in fara da tambayar sa, Malam Zaharaddin, menene manufar kafa wannan kwamitin naku na Jaji Steering Committee?
To, alhamdulillahi, wannan kwamiti namu mai suna Jaji Steering Committee na jihar Zamfara, manufofin wannan ƙungiya, ƙungiya ce wadda ta hito gadan-gadan tana yawo lungu-lungu da sako-sako, ƙananan hukumomi da mazaɓu, don tabbatar da sanar da jama'a da talakawan jihar Zamfara cewa ga wannan bawan Allah, mutumin kirki mai kishin jihar Zamfara, wanda duk ya cika sharuɗa na bin hanyoyi da zai taimaki mutanen jihar Zamfara, da kuma sanin mutum, zaman shi mutumin kirki, da kuma sanar da al'umma cewa wannan bawan Allah mutum ne wanda ya yi jagoranci tun daga ƙaramar hukumar mulki har zuwa jiha, har ya kai gwamnatin tarayya inda ya zama shugaban majalisar wakilai ɓangaren jami'an tsaro. Ya yi ayyuka waɗanda mutane suka gani na ci gaba a jihar Zamfara, musamman yankin shi inda ya jagoranta. Shi ya ba mu sha'awar tsayawa tsayin daka mu shiga ko'ina domin mu sanar da mutane ga yadda bawan Allah nan yake, mutumin kirki ne kuma mutum ne wanda ke kishin jihar Zamfara don ganin jihar Zamfara ta samu ci gaba. Bisa ga haka ne yasa muka shiga duk kowace karamar hukumar mulki da kowace mazaɓa 147 da muke da shi a nan jihar Zamfara don tabbatar da cewa wannan kwamiti namu ya samu jagorori daga waɗannan mazaɓu har zuwa ƙananan hukumomi har zuwa jiha, wanda kuma muna da su a faɗin jihar Zamfara gabaki ɗaya. Wanda a halin yanzu ma muna nan kowace rumfa insha Allahu muna kafa ta, kowace rumfa in Allah ya so mu ma ba da jimawa ba sunayen 'yan kwamitocin mu duk za su hito na wannan steering committee na jihar Zamfara.
To, menene manufar ku?
To, manufanmu shine ganin an yada manufofi da kuma kawo ci gaba da sanar da mutane cewa wannan shine mutumin kirki wanda ya kamata mutane su bi, wanda insha Allahu idan ya kai ya samu jagoranci na wannan jiha, in Allah ya so ya yarda, mutum ne wanda ya cika sharuɗa na ɗaukaka jihar Zamfara zuwa ga tudun mun tsira. Mutum ne mai zuciya, mai kishi, wanda kuma bai walakanta jama'a, ko yaushe gidan shi sake yake. Yana cikin dalilan duk da ya sa muka yi tsayin ɗauka gare shi domin mu yaɗa manufofin shi, mutane su zo su yi tahiyar shi domin su ba shi haɗin kai a samu sabuwar jihar Zamfara.
To, ina irin ayyuka ne kuke aiwatarsuwa kamar yadda wannan kwamitin yake?
To, na ɗaya aikin da muke yi shine faɗakar da mutane da sanar da su cewa halin da jihar mu ta shiga tun wancan lokaci zuwa yanzu, ƙoƙarin da muka ga bawan Allah nan yayi lokacin da yake jagorancin kwamiti na tsaro a majalisar wakilai tun yana ƙaramar hukumar mulki, shi ya kawo damar mu shiga ko ina mu sanar da mutane cewa mutum ne mai kishi na jihar Zamfara, mutum ne mai kishi na ganin al'umma sun zauna lahiya, mutum ne mai kishi na ganin cewa jihar Zamfara an samu ɗaukaka, an tausaya ma talakan da bai da ƙarhi, Ya samu ƙarfi, talakan da kuma yake manomi a riƙa mashi, wanda kuma suka saba zaman lahiya, matsaloli da suka shigo duk a kau da su. Wannan shi ya ba mu sha'awar yin wannan abubuwan wanda muke shiga lungu da saƙo don mu tabbatar da an samu ci gaba.
To, da farko ma me ya janyo ra'ayinku har kuka ga cewa ya kamata ku haɗu ku ɗauki wa'annan ayyuka ku ci gaba da zagayawa lungu da saƙo kamar yadda ka faɗi?
Abin da ya jawo ra'ayinmu, mun tsaya mun duba mun ga wane ne mutumin kirki wanda bai ɗauko rayuwa ta Turawa ba, wanda zai ce kowace gidan shi kulle yake, mutum ne wanda ya sake yake cikin talakawa. Da shi aka faro wannan tahiya tun 1999 ana APP, har aka dawo ANPP, kuma har aka dawo APC. Bai taɓa cutata ma kowa ba. A lokacin da ya jagoranci na ƙaramar hukumar mulki, shine ciyaman na farko wanda ya tsaye duk kansilolin shi gaba ɗaya sun ka dawo karo na biyu. A jihar Zamfara ba a samu haka na kowace ƙaramar hukumar mulki ba 13 sai Birnin Magaji. Sannan kuma shi ya tsaye jagororin jam'iyya saboda mutuntawa da kyautatawa, kuma ya tsaye kowa ya ci gaba da jagorancin wannan kujerar nashi. A tarihin jihar Zamfara ba a taɓa samun mutum haka nan ba. Kowace ya zo gidan shi sake yake, babu yadda zaka je gidan shi a wulakanta ka. Saboda haka irin waɗannan mutane su ne ya kamata a riƙe, su ne jagorori na ƙwarai, su ne waɗanda ba su canja halaye in sun samu kujeri, kuma su ne mutanen da ya kamata kowa ya riƙe bisa ga amana, saboda mutumin kirki ne kuma bai ɗauki kanshi kowa ba. Duk sati 2 gwargwado yana majalisa, yana dawowa gida, yana zama da al'umma a koda yaushe, kuma sake yake. Ko yaushe ka kira shi ga waya kuma zai ɗauka, in ka ba da shawara kuma zai gabatar.
To, kawo yanzu da ina da ina ne ayyukan wannan kwamitin naku suka kai?
To, wannan ayyukan kwamitin mu ya shiga cikin mazaɓu 147. Kowace mazaɓa muna da jagorori akalla mutum 21, 21, 21 har so 147. Bayan haka na a ƙananan hukumomi su ma muna da jagorori mutum 21 wanda suke kula da kowace ƙaramar hukumar mulki. Sannan kuma a jiha muna da kuma mutum 21 a matakin jiha wanda suka controlling kuma suke jagorancin wannan State Steering Committee na Jaji Committee a nan jihar Zamfara. To, bisa ga haka nan yanzu sai muka ƙara da abun ya kamata daga mazaɓu kuma su kai runwa. Saboda haka kamar ƙaramar hukumar mulki na wannan gari na Gusau ta da rumfa 354. Kowace rumfa 354 muna da jagorori yanzu na steering committee.
To madalla, masu kallon mu, kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Alheri Danko ne, shirin da game da ƙungiyoyin Jaji Foundation, Jaji Like Minds da kuma Jaji Steering Committee suka ɗauki nauyin kawo muku a kowane mako. Kamun mu ci gaba da shirin, sai a shakata da wannan faifan.
Standard Boys, Standard Boys, Bridging the gap, bridging the gap, bridging the gap. Standard Boys Television abar sadarwa, muna murna da samuwar ku domin gamsarwa. Standard Boys Television abar sadarwa, muna murna da samuwar ku domin gamsarwa.
Standard Boys Television abar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsarwa.
Da fara ta'ala Ubangiji masanin kasai, shi ne ya yi itatuwa sannan kuma ya rasai, ya bai wa mawaƙi fasahar kar da zai fi sai. Yau na fitar da no Standard nake waƙewa.
Standard Boys Television abar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsarwa.
Standard TV tashar kuna daɗa burgewa, shirye-shirye na kuma masu kyau kuka haskawa. Wannan ya sanya ni ta gun ku na yi waƙewa. Sayan nan gada mai da kuɗi gida aka cewa.
Standard Boys Television abar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsarwa.
'Yan kasuwa matasan mu dan ɗaukaka, Standard Boys ka zo ka yaɗa manufarka. Akwai fili 'yan siyasa da mawaƙa duka, akwai fili 'yan fina-finai dan karuwa.
Standard Boys Television abar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsarwa.
Yara sun furta, manya sun furta, 'yan maza sun ce, 'yan mata sun ce, 'yan birni sun ce, 'yan ƙauye sun ce. Standard Boys bridging the gap muka cewa.
Standard Boys Television abar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsarwa.
Labaran duniya Standard suna yadawa. Akwai shirye-shirye domin nishaɗantarwa, kuma Fitattu ne, ma'aikatansu sun yi kwarewa, tun daga fannin edita har da masu tacewa.
Standard Voice Television a bar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsarwa.
Akwai injiniyoyinsu masu kwarewa ta fannin aiki gare su san babu gazawa. Da mun fa a ci makondiri bi za a yi fasawa. Muna fatan kun riƙe da kyau, babu gazawa.
Standard Voice Television a bar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsarwa.
Ni ba ka suna na Hausa wata ke ba. Standard mu dai sai dai mu gode wa Rabba. Samun ku ba ƙaramin alkhairi ne wa. Shi yasa a ta ko ina walla kun burgewa.
Standard Voice Television a bar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsarwa.
Ta fannin ilimi, a fannin wa'azi, labaran duniya da tarihinta, kullum aikin da suke dare da rana yi suke. Ni Nura Firis, fatan alkhairi da kawasu ta.
Standard Voice Television a bar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsarwa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da shaƙatawa da wannan faifai. Kuma dai kada a sha'afa, kamar yadda na faɗi, shirin yana tattaunawa ne yau da wato Alhaji Zaharaddin Ahmed Modibbo Gusau, wanda shine sakataren wannan kwamiti. A Zaharaddin, bari in sake dawowa gare ka dangane da wannan aikin da kuke famari na steering committee. Wa'anne irin shawarwari ne ko kuma kiraye-kiraye kake da su ga sauran al'umma, musamman waɗanda suke sha'awar su shiga cikin wannan tsarin naku na steering committee?
To, shawarar da zan ba al'umma wanda suke da sha'awa su shigo da kuma wanda ba su da sha'awa amma in suka ji tsarin mu suke da sha'awa, ko da yaushe muna maraba da mutane. Tsari ne muka kawo wanda za mu faɗakar da mutane kuma mu sanar da su cewa ga yadda tahiyar take. Tahiya ce ta mutunci, ba ta wulakanta mutane ba. A koyaushe shirye muke mu anshi mutane. Shi yasa mutane suke ta tururuwa suke tahowa cikin wannan tahiya, saboda ana mutunta su kuma ana kyautata musu kuma ana nuna musu jin kai. Ƙaramin misali da zan yi shine kamar mutanenmu da yawa wanda Allah ya marasuwa, waɗanda ba su cikin wanga tahiyar, duk da tsarin da muke ciki duk ba mu ƙyale su a baya ba. Mun jawo iyalansu su shigo cikin wannan tahiya, domin duk mutumin da ya yi ƙoƙari a cikin harkokin tahiyar mu ta siyasar APC ta Aminu, to ya kamata yau ko da Allah ya mashi wafati, to ana iya jawo iyalan shi shigo cikin wannan tahiya saboda gudunmuwan da ya bayar. Ina misali kamar irin marigayi su Alhaji Lawali Yabakako, irin marigayi tsohon ciyaman na Gusau Local Government Lawali Mada, da irin su marigayi Alhaji Ado Mai Gishiri, da irin su marigayi Alhaji Gambo Mai Ɗauri. Duk saboda kyautata muka shigo da iyalansu ciki, muke faɗakar da su cewa irin gudunmuwar da sun ka bayar, to muna sha'a mu ci gaba da tahiya da su. Ba wai ƙyale su za mu yi ba saboda jagororinsu da kuma iyalansu, a ƙyale su haka nan saboda rasuwar waɗannan bayan Allah. To wannan yana cikin abubuwan da suka ƙara ba mutane sha'awa, kamar irin hidimar da aka samu ta sallah. Duk abin da kuke ji Aminu ya yi ma al'umma, to su ma iyalansu a yi musu, ba don komi ba saboda mutuntawa da kyautata da kuma irin gudunmuwar da suka bayar. To bisa ga haka nan shi yasa muke amfani da wannan dama muna kira ga mutane su taho, ga mutumin kirki ya zo wanda ke shirye shirika 'yan jihar Zamfara hannu biyu, ba ya wulakanta su ba. Mutum ne wanda kuma bai shan komi, ba kuma ɗan ƙwaya ba. Mutum ne wanda a koda yaushe shirye yake saurari al'umma kuma ya ba su shawarwari, kuma ya saurare ku, ku ba da naku shawarwari, kuma ya ƙara da ci gaba.
Tunda abu ne wanda ya shafi al'umma, daga ƙarshe akwai wani albishir da za ka yi masu al'ummar jihar Zamfara dangane da wannan tahiya taku?
Eh, to albishin da zai ma jihar Zamfara, ina tabbata musu cewa in Allah ya so ya yarda, wannan ba Allah ba zai taɓa ba su kunya ba. Mutum ne wanda in aka biyo tarihin shi shekara 20 da suka wuce zuwa yanzu, ba inda za a kama shi da wani almundahana ko kuma na rashin gaskiya ko kuma cutata ma mutane ko kuma wulakanta bayan Allah. Sanin halin shi ne da mutane wasu ba su yi ba, yanzu da suka sani ya sa mutane suka yi tururuwa. Ita siyasa in ba don ana son ƙara mutane ba sai mu ce mun cika ya isa haka nan. Amma da yake koyaushe ita siyasa tana son mutane, babu yadda za ta cika ta batse. Saboda haka shi yasa nake kira al'umma su taho su yi tahiya Aminu Jaji.
Shine mutumin kirki, shine shugaban da ya kamata mutane su bi, kuma shine shugaban da ya kamata ya yi daidai da halin mutanen jihar Zamfara. Mutanen jihar Zamfara mutanen kirki ne, mutane ne masu bin jagorori, mutane ne kuma masu biyayya, ba 'yan tashin hankali ba ne. Saboda haka ga irinsu ya zo, kuma talaka ɗan uwansu wanda ya hito kuma yake tare da su, kuma yake da shirin ya ɗaukaka jihar gaba.
Alhaji Bashir Bello Auki, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar Jaji Like Minds. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa a cikin
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Ko wane ƙarin bayani za ka yi wa masu kallon mu dangane da wannan ƙungiya taku ta Jaji Like Minds?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wato ƙarin bayani a taƙaice a gurguje game da wannan ƙungiya ta mu ta Jaji Like Mind. Ƙungiya ce wadda aka kafa kuma kafa a matsayin masoya Jaji, wanda suka ƙunshi aminai, abokai na makaranta, abokai na siyasa da aminai. Mu muka haɗu muka kafa wannan ƙungiya tsawon shekara 3 yanzu, wanda ba mu tuntuɓe shi ba, ba mu gaya masa ba, ba mu shawarce shi ba. Muka ganin cewa abu ɗan uwanmu na karatu, ɗan uwanmu na siyasa ya tura buƙata, wajibi ne ko ya neme mu ko bai neme mu ba, mu yi abin da za mu yi mu taimake shi. Wannan shi yasa muka kafa wannan ƙungiya.
To, menene manufar ita wannan ƙungiyar yanzu?
Manufar wannan ƙungiya a gurguje shine tallata manufofin Aminu Sani Jaji. Kamar yadda ko da sani kila za mu ci mai gaba, amma dai an ce mutum masoyinka ne, aiza na makaranta ko na siyasa, ya tura buƙata, to yana da kyau ka taimake shi, ka taimaka masa.
To, wane irin ayyuka ne kuke aiwatarwa a cikin wannan ƙungiya?
Alhamdulillah, ayyukan da muke aiwatarwa suna da yawa. Sun shahi wayar da kai zuwa ga al'umma wanda ba su san Aminu Sani Jaji ba, su san shi. A tallata manufofin shi zuwa ga al'ummar jihar Zamfara. Musamman yanzu akwai ayyuka waɗanda lokacin da ke cewa na fati, ni ɗan kuma da kai baya kaɗan. Ni abokina ne na siyasa, don ya fara daga ciyaman na fati ya fara na Birnin Magaji Local Government, ni ma ciyaman na fati na Bungudu Local Government, nan muka haɗu. To Allah cikin ikonsa, ka san Allah shi ka ɗauka wanda ya so ɗauka lokacin da ya so. Yana nan ya shiga takara, ya aje fati ya shiga takara ta chairman local government, kuma Allah ba shi nasara. Da ya zama chairman local government, sai ya zan bai manta cewa ya baro wasu mutane ga wannan kujera ba ta chairman na jam'iyya. Sai rungumo duk abin da sai ya zo ya shawarce mu. Haka muka to sai gashi bayan Allah kuma daga nan sai Allah ɗaga shi mai da shi majalisa. Su waɗannan chairman na ƙananan hukumi, kula isa na local government masu mulki, shi ma sai haɗa gaba ɗaya. Hulɗar da kai lokacin chairman local government bai fasa da su ba. Wanda haka ana samun wani akasi, mutum ga wani sama sai mace na abin nan ya baro a ƙasa. To ba shi sai zan da mu na fati da su na local government, sai zan duk abin da na shawarar shi na ta alamar shi sa mu yake shawarta. Misali wani muka shawarta akwai buƙatar wannan mutum, tun har bai da mantuwa, bai ɗauka ne ya san ni na hau matakin da wani bai hau ba, bari aje shi ɗauki wani sabon aboki. Da ya mutane al'ada. To shi muka ce to, wannan mutum yana da buƙatar a taimaka masa, wanda idan bai mancewa da kai lokacin da ya sama da kai. Wani shi dalilin yasa muka yi ƙoƙarin muka tunanin mu haɗa ƙungiya, mu taimake shi, mu yaɗa manufofin shi zuwa ga al'ummar jihar Zamfara, domin ba kowane ɗan siyasa yake da wannan hali ba. Ko ni ga maka zai yi wahala kana cewa na fati yau, kana cewa na local government, ka iya dawowa ka kalli wanda ka bari a ƙasa. Abin da kallo yanzu so a daidai da kai. To shi abin ba haka yake ba. Waɗannan da ya kama su duka su abokin tahiya tai. To haka muka tunanin lalle wannan mutum abokin tahiya ne, lokacin mu shi ba mu je mu tallafa manufofin ne zuwa ga al'ummar jihar Zamfara.
To yanzu wane ƙarfin gwiwa kuke da shi na ci gaba da wannan aikin da kuka sa kanku?
Ƙarfin gwiwa wallahi ai a bayyane yake. Domin kamar da kila ka sani, ma sani ba za ka ji. Yana da kyau dole za ka taya da mutum, to ka taya da gwarzo mara tsoro.
Aminu jarumi ne wanda Allah ya yi, domin da za kuma baya ga tarihi kaɗan, kamar ce maka ya zo takara da zuwa ne House shekara ɗaya ya fara magana takarar gwamna, shekara ɗaya da zuwa House Assembly, National Assembly. Kuma tun wani lokacin ya fara hidima da jam'iyya a cikin jihar Zamfara. Duk sallah, akalla duk sallah, don ɗan siyasa tun daga jiha har rumfa sai kowa amfani da kayan Aminu Sani Jaji. Iza ka samu babbar riga, ko ka samu kaftani, ko ka samu yadi, ko ka samu kuɗi. Tun wannan lokacin, shekara ɗaya da zuwa House up to this time, har zuwa wanga lokaci bai kasa ba. Sannan lokacin muka zama da shi da wannan buƙata muka to tafiyar na ce mai girma za ka iya ce zai iya. To akwai sharadi guda da in ka da shi mu ci gaba ta. Ya ce na muka ce gada ka fara tafiya ka ce ka ja da baya. Ya ce wallahi tallahi ka ga jaye to dai firamare ya ce ya jaye. To kaga wannan kai matsayin ka ɗan siyasa yana za ka daɗi kuma an ƙarfafa gwiwarka cewa wanda kaka bi to gwarzo jarumi ne, ba tun lokacin da zai ɗauka ka je cikin teku. Don abin da shi cikin teku ɗan siyasa, ka bi mutum ya fara tafiya sai an kai tsakiya sai ce ya jaye, to kai ya halaka ka. To Aminu bai da wannan halaye, kuma abu ne wanda zahiri ga kowa.
To yanzu da ina da ina ne waɗannan ayyukan da kuke gudanarwa suka kai?
Alhamdulillah, wannan ayyuka na Jaji Lakin Mining a jihar Zamfara kusan sun bice ko ina. Wanda muna tsari ko a mataki na jiha, shugaban tun daga coordinator har ex officio muna da su tsarin jiha. A ƙananan hukumomi muna tsari, a mazaɓu muna tsari, a rumfuna muna tsari. Don haka ayyukan Jaji Lakin Mining ba inda su kai ba. Sannan mun yawata ga manyan manyan 'yan siyasa da muke so a jihar Zamfara, sarakuna gida-gida, mun isko ɗaiɗaiku su da yawa. Mun tallata wannan manufa tun wancan lokaci har zuwa yau. Don haka ayyukan wannan ƙungiya ba inda su kai ba.
To menene dangantakar tafiyar siyasar ku da sauran 'ya'yan jam'iyyar APC idan aka yi la'akari da can baya da aka fito kuna ɗaya daga cikin waɗanda aka yi ta takaddama da suwa, musamman har ma ana kiran ku ko an tsince ku a cikin wata ƙungiya da ake ce ma ƙungiyar 'yan takwas, wato ƙungiyar 'yan G8. Yanzu da ake ganin cewa kamar dukkaninku kun dawo kun mara wa tahiyar shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Abdulaziz Yari baya, menene dangantakar da ƙungiyar ku take da su da sauran su 'ya'yan jam'iyyar APC?
To, dan da kai ba na asu tambaya, don kamar na fahimci tabbas na da gaba biyu. Na farko an kira mu da wani suna can baya G8, yanzu kuma an dawo an haɗu. Tabbas an kira mu da 'yan G8 shekara 2 suka wuce baya. Kamar ka sani al'ada ce gidan siyasa. Siyasa an ce kujera ɗaya ce ake nema ko za a yi. To amma masu neman ta kuma jawara ce ko yarinya budurwa za ka samu manemanta suna da yawa, amma da ƙarshe ɗaya za ta aura, ko ba haka ba ne? To shi ya faru gidan siyasa ma haka ne. Tun da aka an ka ce za a yi, ana neman za a wannan akwai magana kujerar gwamna. Mun yi to na mai tana nema, wasu sai suna nema, to ƙarshe dai ɗaya za a ba. To wannan kuma neman nan ɗaya dai zai samu, ko na gaya maka. Mai ƙungiya ne saboda wasu dalilai na dalilan kuma su ne mutum buƙatar mu. Muga cewa mu yau mun ga wani tiket na takara. Shi ka dalilin mu. Ba laihi muka yi ba, ba laihi muka jam'iyya ba. Haƙƙi ne namu mun ka nema. Don haka in kira mu ƙungiyar G8 ko wani abu ba kuskure ba ne. Amma mun san cewa nema na Allah, nema haƙƙi ne na mutum. Baiwa kuma ta Ubangiji ce. Mun nema ba mu samu ba. Kuma yanzu dama tunda manufar mu mai kyau ce, jam'iyya ce ita ce gaban mu, ba buƙatar ita gaban mu ba. Shi yasa ka ga yanzu shi wanda muke shugaban namu, tunda dama jam'iyya ta gaba ne, ba buƙatar kansa a gabansa ba. Bayan an ƙare duk wannan rikita an ƙare, to yanzu me ya kamata? A dawo haɗa kai a gina jam'iyya. In dai duk mutum wanda kai don Allah gaske mai kai ba kai ne ka so ba, jam'iyya yake kishi, to dole ya dawo jam'iyya da shi. Allah shi da baya kuma buƙatar ana sake neman ta. Kila ka fahimce ni?
Na fahimci.
Amma dai magana cewa yau ai mun haɗa haɗa kuma ya doge ya tafi. To duk wanda da wannan hali, To ba jam'iyya ce a gaban shi ba, buƙatar ka shi ita gaban sa.
Ko ya Dangantaka ku yanzu take da sauransu?
Dangantakan mu da 'yan jam'iyya, kila wancan lokacin da an ka ce yau Alhaji Aminu Saji ya dawo ya haɗe da Alhaji Yari, ba mu kan ƙananan hukumomin ko wannan mu duk taron na jam'iyya da mu aka yi. Kila kana san haka nan, kai ma kila shaidu ne, ya tashi mun je Mafara gidan Alhaji Yari, mun je mun yi taron jam'iyyar APC. Asali ma duk abin da ɗan jam'iyya yanzu ba magana ɗan Jaji ko ɗan Shehi ko ɗan wani, babu. Mu dai a jihar Zamfara babu wani kuma ko cikin haka muke. Don za a yi, za a haɗu a yi aiki tare. Don abin da wuce maka, jam'iyya maka aiki ba wani ba. Jam'iyya sai ta ginu sannan ka buƙata ka biya. Wannan shine.
To yanzu menene da ƙarshe shawararka musamman zuwa ga sauran su 'ya'yan jam'iyyar APC da ma sauran al'ummar jihar Zamfara waɗanda watakila suna da sha'awa da shiga tahiyar ku ko kuma wasu buƙatu na musamman?
To shawara ta ga zuwa ga al'umma shine, wato akwai abubuwan da kamata muna Zamfara ko yan APC, zan ce Zamfara gaba ɗaya. Wato abin da ka ce an ji yan gidan suka ce ko kurciya jawabi ne, domin mulkin gwamnatin nan na shekara 1 da watanni ya zama ishara ga don ɗan jihar Zamfara, ba ɗan APC ba. In dai tabbas wato jihar Zamfara ita a gaban mu, ba kawo a gaban ba, to yana da kyau wanda ɗan APC ya ƙara riƙewa, ya ƙara riƙe jam'iyyar ta APC. Wanda ma ba APC ne kai ba, to tabbas yana da kyau, wajibi ne garai, in dai jamhuriyar gaba nai, to ya dawo shiga jam'iyyar APC. Don abin da ya faru bayan shekara 8 mulkin mai girma Alhaji Yari ya ga aikin da an aiwatar na alkhairi cikin shekara ɗaya. An yi buki na cika shekara a lokacin Alhaji Yari. Yanzu an kaddamar ayyuka kusan sun hi ƙwara 100. Amma wannan gwamnati ta zo yanzu shekara 1 da watanni, kila ba kaddamar da aiki ƙwara uku ba, ko ka san shi kai?
Yanzu dai kai masu kallon saurari.
Don haka Na ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, da wanda yake jami'ar APC to a cikin APC kuma ya ƙoƙarin raya ta. Wanda kuma bai shigo ba, ina ba da shawara kuma ina kira su jam'iyyar APC, don ita ce jam'iyyar da ke ƙaunar jihar Zamfara.
To madalla, masu kallon mu dai, saboda ƙarancin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na wannan satin. Sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wani muhimmin mutum a cikin wa'annan gamayyar ƙungiyoyin guda uku da na ambata, wato Jaji Foundation, Jaji Like Minds da kuma Jaji Steering Committee. A madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin da ma bakon nawa Alhaji Zaharaddin Ahmad Modibo Gusau, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila Fara ke cewa a tarbe mu wani makon idan Allah ya kai mu.
Na gode ƙwarai da kyauta. Su